Bismillahirrahmanirrahim. Dr. Bobby, kashi na 7. Ƙarfe 2 daidai suka baro masallaci. Bobby ba tare da ya dubi inda Nur yake zaune ba gefen shi. Ya ce, "Ina za mu yi dropping ɗinka? Ka san ba komawa college zan yi ba. I'm going home." Da fara'a Nuru ya ce, "Don't worry, mu je gidan. Dama mun kwana 2 ba mu gaisa da Momi ba." Bobby bai sake yi mishi magana ba har suka ƙarasa gida. Direba na gama parking, ko jira ya fito ya buɗe mishi motan bai yi ba, ya buɗe ya fita abin shi. Shi kuma ya ɗauko briefcase ɗin shi ya bi shi a baya. Shi ma Nur fitowa ya yi zuwa cikin gidan yana dariya ƙasa ƙasa gami da girgiza kai, don masifar Bobby dariya yake bashi wallahi. Babu kowa a central falo, as usual suka wuce falon Momi. Tana zaune da wasu 'yan mata guda biyu. Da kallo ɗaya Bobby ya yi musu, ya wani sake tamke fuska. A hankali ya ƙarasa kusa da Momi ya zauna, yana ta wani basarwa cikin Ibo ya ce, "Momi, sannu da gida." Tana murmushi ta ce, "Sannu Bobby, ya aiki?" Can ƙasa ƙasa ya ce, "Fine, Momi." Ta mai da dubanta ga Nuruddin da ya ƙaraso, shi ma ya zauna kusa da Bobby. Ta ce, "Yau an tuna da mu kenan." Nuru murmushi ya yi ya shiga shafa kanshi ya ce, "Wallahi aiki ne ke min ya Momi, duk Bobby ya gama sakar min komai, ko taimaka min baya yi." Girgiza kai kawai Momi ta yi ta ce, "To ya aikin? Ya su mom ɗinka?" Ya ce, "Duk suna lafiya. Momi, ina Auta?" Ta ce, "Auta bai daɗe da fita ba, wai za su je dubiyan wani abokinsu." Gyaɗa kai Nur ya yi alaman gamsuwa. Sai yanzu 'yan matan da ke zaune suka samu daman gaishe su. Nur kaɗai ne ya amsa. Bobby kam sai ma ya sake tamke fuska da yayi. Kallon shi Momi ta yi ta ce, "Bobby, baka ga Raihan ba ne? Fuskar nan ba sarari." Ya ce, "Na ganta, Momi." Ta ce, "Kuma baka iya amsa gaisuwa ba ko?" A karkace ya juya yana kallon inda suke. Murya a daƙile ya ce, "Lafiya lau." Daga haka ya miƙe ya kama hanyar flat ɗin shi. Momi ta bi shi da kallo kawai tana girgiza kai. Cikin ranta take cewa, "Ya Allah, ka shirya min Bobby." Shi ma Nur miƙewa yayi yana duban Momi ya ce, "Momi, bari in shiga ciki." Kai kawai ta iya ɗaga mishi dan Bobby ba ƙaramin sanyayar mata da jiki yayi ba. Ya juya kenan zai tafi, Anti Sumi da Mimi suka shigo falon. Suma dakatawa yayi da tafiyar tare da ware idanu sosai akan Mimi ya ce, "Hi, pretty." Murmushi ta saki, ita ma ta ƙarasa kusa da shi ta ce, "Uncle Nur, good evening." Ya ce, "Evening, pretty, how are you? How was school?" Ta ce, "Alhamdulillahi." Juyawa yayi ga Anti Sumi da har ta ƙarasa kusa da su Momi. Ya wani ɗaga hannun shi alamar salute ya ce, "Allah ya taimaki babban yaya, barka da rana." Anti Sumi na dariya ta ce, "Barka da Nur, kwana biyu, ya aiki?" Ya ce, "Normal, normal, anti, ya aiki? Ya naki aikin?" Dan taɓa baki ta yi kafin ta ce, "Babu daɗi wallahi, duk Bobby ya sakar min komai ni kaɗai." Dariya ya saki ya ce, "Ni ma haka nake fama da shi anti, sai dai haƙuri kawai." Yana rufe baki Momi ta ce, "To ka wuce ka tafi, Mimi za ta kawo muku abinci yanzun nan." Bai sake magana ba kuwa ya kama hanyar flat ɗin Bobby. Ita ma Anti Sumi miƙewa ta yi bayan sun gaisa da baƙin Momi, ta kama hanyar nata flat ɗin ita ma. Mimi kuma Momi ta ce ta je ta cire uniform sai ta kai musu abinci. Ba musu ta juya ita ma ta nufi flat ɗin mamanta. Yana shiga ya faɗa bathroom, ko kayan jikin shi ma sai a bathroom ɗin ya cire su. Ruwan sanyi sosai ya sakar ma kanshi, wai ko zai samu ya ji daɗi sosai saboda sauƙin abin da ya ji sauƙin abin da yake ji. Amma ina, shi abubuwa ma sun mishi yawa, bai san da wanne ya kamata ya ji ba. Na farko waccan bafulatanar yarinyar da yake jin ya tsane ta sama da komai a duniya, sai kuma Nur da kalan iskancin da ya yi koma yake kan yi mashi. Yanzu kuma ga wannan jarababbiyar yarinyar ita ma ta zo za ta ƙara mishi akan wanda yake ciki already. Shi ya rasa wannan masifa da ba za ta haƙura ta ƙyale shi ba, tunda ta san ba son ta yake ba. Wallahi ko yana da niyyar yin soyayya, bai ga dalilin da zai sa shi kula mace marar class irin wannan ba. A ce mace kaman cingam sai na riƙewa kike ana koranki amma ba za ki haƙura ba, wannan wace irin rayuwa ce? Ko da Nuru ya shigo yana jin alaman yana bathroom, sai ya nemi kan sofa ya zauna yana pressing wayar shi. After like 7 minutes Bobby ya fito ɗaure da towel a waist ɗin shi. Ɗagowa Nur yayi yana kallon pure white skin ɗin shi da ruwa ke tsere a kai as a result of wankan da yayi, sannan ya saki wani murmushi, murya can ƙasa ya furta, "What hottie?" Sarai Bobby ya ji abin da ya faɗa amma bai kula shi ba, ya ƙarasa gaban mirror ya fara shafa cream ɗin shi. Shi ma Nur sake juyawa yana facing inda yake har da su yin tagumi yana ci gaba da kallon shi kawai. Ayyana baiwar kyau da Allah ya mishi yake gani yake kamar Bobby is the most hottest and the hottest guy alive. Bai san why ba, amma shi kam kyawun shi na burge shi sosai. Cikin ran shi yake ayyana idan shi da yake namiji yana admitting kyawun Bobby, 'yan mata kuwa aiki kilan sai sun yi hauka a kan shi, 'cause yana da wani irin kyau da a kallo ɗaya, kallon farko zaka fahimci hakan, ko don kasancewar shi ruwa biyu ne oho, dama ai an ce duk duniya babu wanda ya kai half girls kyau. So maybe shi yasa duk 'yan gidan su Bobby ke da kyawu, tunda mom ɗinsu Ibo ne, daddy kuma Bafulatani. Ta cikin mirror Bobby ya ga yadda Nur ya sake juyowa yana zuba mishi ido kamar wanda bai san shi ba, don haka ya dan saki tsaki tare da juyawa yana duban shi ya ce, "Malam, what is the look for? Haka nan ka kafa min ido kana staring, are you sick?" No, murmushi numfashi Nur ya saki tare da sauke hannun shi daga tagumin da ya yi before saying, "Kawai ina kallon hoti ne. The only cute and sexy man around, guy. Ba dole 'yan mata su yi ta hauka a kanka ba? Ga Raihan can ma, tun da na ganta na san zuwa zuwa ta yi ku yi zance." Wani hululun bakin ciki ya ji ya sake tokare shi just by mentioning Raihan's name. Goodness, he hate that girl with passion. He hate her like hell, and not only Raihan, he hate duk matan da ke ko kawo mishi kansu. He hate classless women. Saboda tsabar bakin ciki ma kasa cewa komai yayi, kawai ya juya zuwa closet din shi ya shiga ciki ya sako white crazy jeans da wata black polo, sannan ya fito fuskar nan ba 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 fus. Gefen bed ɗin shi ya zauna ya ɗauki wayan shi kenan Mimi ta shigo ɗakin riƙe da tire da aka ɗora transparent glass jug mai ɗauke da pineapple juice a ciki kan ɗan tebul da ke tsakiyar sofa ɗin ta ajiye, sannan ta miƙe. Tun kafin ta juya Bobby ya raka mata wani tsawa, "Mimi, baki da hankali ko? Kina hauka zaki shigo min bedroom without my permission?" Jikinta har ya ɗauki rawa ta ce, "Uncle Bobby, na yi sallama fa." Bai bari ta ƙarasa ba ya shiga nuna mata ƙofa ya ce, "Leave immediately." Ba musu ta juya ta turo baki ta fita daga ɗakin. Nur ya juya yana duban shi ya ce, "Kai ne baka yi ba wallahi, baka ajiye komai ba sai shegen masifa mara amfani." Ya buɗe baki zai yi magana aka sake turo kofan ɗakin. Wannan karan Raihan ce ta shigo ɗauke da tire ɗin abinci. Wani azababban zafi ya ji ya fara ji all over his body, kamar ba yanzu ya fito daga wanka ba. Like, how dare this girl enter his room like this? How dare she? Nur na ganin yadda yanayin shi ya sauya ya saki murmushi cikin ran shi ya ce, "Allah ya ƙara." A fili kuma kallon Raihan da ta ajiye tiren hannunta yayi ya ce, "Sannu da aiki fa." Tana murmushi ta ɗaga mishi kai, shi kuma ya miƙe yayi pouring juice da Mimi ta shigo da shi a cup, sannan ya fita falo yana sipping juice ɗin shi ya ce, "Bari in baku space." Bobby ya bi shi da wani uban harara kamar idanun shi za su faɗo ƙasa. Idanuwan Raihan a kan shi kamar za ta cinye shi. Ita ma bata taba ganin wanda harara yi ma kyau kamar shi ba. Rai a ɓace ya juyo da idanun shi gare ta, voice ɗin shi har bai fita sosai saboda ɓacin ran da yake ciki ya ce, "How dare you? How dare you enter my bedroom without my permission?" A hankali ce, "I'm sorry, Mommy ta ce in kawo maka abinci." Tun kafin ta ƙarasa ya ce, "Mommy ta ce ki kawo ko kuma ke kika ce za ki kawo? Wato ba za ki fita harka na ba ko?" A hankali ta ce, Ba zan iya fita harkan ka ba because I love you." Daga mata hannu yayi yana faɗin, "Hold it there. Why, how many times do I have to push you away ne? Then you get tired." Nan da nan hawaye ya kawo idanunta ta ce, "Uncle Bobby, please, I love you." Still bai bari ta kai ƙarshe ba ya ce, "Who's your uncle a nan? Stop calling me that, I'm not your uncle." Ya ƙarasa magana yana kawar da kanshi daga gare ta kamar wanda ya ga fofo. Bai san why duk ta ce mishi Uncle Bobby yake jin wani iri ba. Duk Mimi ce ta cuce shi ta sa mishi wannan sunan, shi kenan yanzu kowa ke kiran shi haka, hatta Sab da yake brother ɗin shi, shi ma ta koya mishi kiran shi da Uncle Bobby, and now wannan super glue ɗin ma ta kama. Hannu Raihan ta kai ta goge tears ɗinta. Wallahi da tana da yanda za ta yi ta cire shi daga ranta da ta yi saboda wulakancin da yake mata, amma ba za ta iya ba. Ita kanta ta sani. Miƙewa ta yi bayan ta gama wiping tears ɗinta ɗin nata ta ce, "Zan tafi, amma don Allah Uncle Bobby, ka dinga picking call ɗina ko sau ɗaya ne a rana, please." Bai ce mata komai ba sai kan shi da ya ɗaga. Ita kuma ta juya a hankali ta fita tana ci gaba da share hawaye. Nuru na ganin ta fita ya dawo ɗakin riƙe da empty cup da ya shanye juice ɗin shi. Kai tsaye warmers da ta shigo da su ya shiga buɗewa, ko bi ta kan oga Bobby bai yi ba, ya wani lumshe ido yana smiling aroma ɗin abincin har da su girgiza kai. Serving kan shi ya fara cin abinci. Su Uncle Bobby dai har yanzu ana zaune dafa da kai, feeling extra hot inside. Sai da Dr. Nuru ya gama cinye abincin tas ya kora da juice sannan ya dawo hankalin shi kan Bobby da har yanzu ke zaune kamar statue. Ya ce, "Man, if baka ci abincin nan ba kayi missing wallahi. Na tabbata wannan hard work ɗin mommy ne, for the food taste good." Banza Bobby yayi da shi don abin da ya dame su ma ya ishe shi. Shi kuwa Nur ya sake zuba juice din a cup sannan ya miƙe yana sipping abin shi ya fita daga ɗakin. Falon Momi ya koma, ya samu tana sallama da su Raihan za su tafi. Sai Mimi da ke zaune dining tana cin abinci. Ƙarasawa ya yi ciki shi ma ya zauna idanun shi kan Mimi. Kafin Momi ta dawo cikin falon ita ma. Nur ya gyara zama yana fuskantar ta ya ce, "Momi, ƙaran abokina na kawo fa." Juyawa ita ma ta yi gare shi ta ce, "Wai Bobby, me ya haɗa ku kuma?" Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Akan college ne wallahi, malamar da take ɗaukar reproductive health ne ta tafi maternity leave and su biyu dama muke a wannan ɓangaren. Shi kuma Umar yana da classes da yawa da yake attending. Shine na ce Bobby ya taimaka ya ɗan yi covering yaran ko na one week ne before we employ new staff, amma sam ya ce ba zai yi ba, that shi ba lecturer ba ne, kuma Momi na tabbata ba wanda zai iya koyar da su kamar shi tunda field ɗin shi ne, amma ya ki amincewa, and in the next 3 to 4 weeks students za su fara exam. Ban san me yake so su rubuta a course ɗin ba tunda duk wannan semester bai fi lecturer ɗin one month suka samu ba. Shine na ga I have to talk to you ko za ki yi mishi magana ya taimaka musu, please. If you see yanda ya ƙarashe maganar da wannan puffy ears, za ka yi tunanin mutumin ƙwarai ne." Momi na gama sauraron shi ta ce, "Amma Bobby bai kyauta ba gaskiya. Don't worry, zan yi magana da shi. Ai bai kamata a bar student da haka suna ta wasting time ɗinsu a banza ba. I will speak to him." Momi na faɗin haka ya saki wani murmushi yana shafa kanshi ya ce, "Yauwa Momi, thank you, thank you sosai." Murmushi ita ma ta yi tare da gyaɗa mishi kai. Anti Sumi na shiga falon ta shiga falon sanye da dogon riga mara nauyi, da alama ta yi wanka. Ta ƙaraso ciki ta zauna tare da umartar Mimi da ta kawo mata abinci. Ba musu ta miƙe zuwa kicin tunda ta gama cin nata already. Zubowa ta yi ta kawo mata sannan ta nemi wuri ta zauna kusa da Momi. Anti Sumi da ta fara cin abincin ta ce, "Momi, yanzu muka yi waya da Hafsa, ta ce za su dawo da Ilham gobe." Momi na gyaɗa kai ta ce, "To Allah ya kai mu goben. Na san da ƙyar idan ba halin nata ta yi musu ba tunda za su dawo da ita da wuri." Anti Sumi ta ce, "Ni ma na yi wannan tunanin, ai ta ma daɗe wannan karan, yau satin ta ɗaya fa." Sauke ajiyar zuciya Momi ta yi kafin ta sake faɗin, "Allah ya kai mu goben to." Anti Sumi ta ce, "Amin." Mimi da har yanzu ke zaune kusa da Momi ta ce, "Allah ya kai mu, dama na matsu ta dawo wallahi, duk gidan ba daɗi idan ba ta nan." Murmushi Nur yayi yana kallon ta ya ce, "To mai yar uwa." Murmushi ita ma kawai ta yi mishi, shi kuma ya sake kafa idanu a kanta, yarinyar na burge shi sosai. Ana haka Sabir ma ya shigo falon sanye da yadi milk, dogo ne sosai shi ma don kusan tsayin su ɗaya da na Bobi, sai dai Bobi ya fi shi da kaɗan. Kai tsaye jikin Momi ya yi masauki yana wani kwaɓe fuskan shi kamar ɗan yayi ya ce, "Momi, yunwa." Shafa cikin shi Momi ta yi ta ce, "Shi yasa na ce ka tsaya ka ci abinci kafin ka fita, amma kaki na san ba abincin waje kake iya ci ba. Mimi, tashi ki kawo mishi abinci." Ta ƙarasa maganar referring to Mimi da ke zaune. Bata yi musu ba ta miƙe zuwa kicin tana kunkuni. Ita fa ta daina kula Uncle Sab a gidan nan, sun kasa fahimta. Nur ya ga yanda Sabir ke sake lafewa jikin Momi sai ya saki dariya yana faɗin, "Haba oga ASP, da girman ka irin wannan shagwaba, ai na civilians ne irin mu, ba na officers ba." Cike da yar kunya ya ɗago daga jikin Momi yana wani shafa kanshi ya ce, "Uncle Nur, barka da zuwa. Ashe kana nan, wallahi ban lura da kai ba." Nur ya girgiza kanshi ya ce, "Dama za a yi ka lura da ni sa kana irin wannan shagwaba haka, wai kai auta ko?" Dariya kawai Sab ya yi yana sunkuyar da kai. Mimi ta dawo da abincin nashi ta ajiye tana ƙoƙarin zaunawa. Ya ce, "Momi, kin ga bata kawo min spoon ba, kuma idan na gama ci wani ruwan take so na sha?" Kafin ma Momi ta yi magana Anti Sumi ta bi Mimi da wani kallo ta ce, "Haka ake kawo abinci?" Dan turo baki ta yi ta ce, "Shine ɗazu fa da safe har ta ce min skeleton." A fusace anti ta sake cewa.
Ta sake cewa, "Saboda ya faɗa miki haka shine zaki rama yanzu ko? Wai yaushe kika raina Sab ne haka a gidan nan? Abokin wasan ki ne shi?" Bata ce mata komai ba sai miƙewa da ta yi zuwa kicin ta ɗauko spoon ɗin haɗe da ruwan ta kawo mishi. Ya faki idon su Momi ya yi mata gwalo, ta kuma kwaɓe fuska tana duban mamanta ta ce, "Anti, kin ga yayi min dariya ko?" Tsaki Anti Sumi ta saki tare da tura mata plate da ta gama cin abinci da shi ta ce, "Kwaman ɗauka ki kai kicin." Da gudu ta miƙe ta ɗauki plate ɗin ta yi kicin, tana ajiyewa ta sake fitowa a guje ta yi ɗakin ta, rai duk a ɓace kamar za ta sa kuka. Momi ta bi ta da kallo tana girgiza kai, ta fuskanci wannan rigima nasu hali ne a kokon rai, dole sai sun yi shi. Hakan kuma baya hana duk da baya nan ɗayan yayi ta kewar ɗayan shi, don ma akwai Bobi da suke tsoro, ai da kilan rikicin nasu sai ya fi haka. Masu sauraro, duka duka akan a nan na kawo ƙarshen wannan. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.